Mai sauraro, Assalamu alaikum. Shin kifi ne kawai ba a yankawa idan za a ci a cikin halittu? Malam limamin yakan tsawaita a ruku'u domin jiran waɗansu su ƙaraso. Shin hakan laifi ne ko kuwa? Zan iya saka matsatsin kaya a gidan mijina, musamman ma dai da yake daga ni sai shine kawai a gidan? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da insha Allah za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Habib Ja'far Madobi ke tare da ku, kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kamar yadda aka saba, shine zai amsa tambayoyin da bada fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
زادي وزوادي هدي محمد نبينا.
Za mu fara sada ku da malam don gabatar mana da bayani akan manya-manyan laifuffuka guda 76 kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi. Inda kuma a yau insha Allah malam zai mana bayani a game da munin girman kai da kuma takama.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Bahaushe ya ce girman kai rawanin tsiya. Al'imamu Zahabi ya kawo mana laifuffuka guda 76. Na 15 daga ciki shine girman kai da taƙama, wato alkiburu wal ijabu. Malamai sun ce bambansu shi kiburu wato ka dinga ganin kanka babba, wal ijabu ka kuma yi aiki ka dinga taƙama da aikin. Wato ka haɗa laifi biyu, ji da kanka da ji da aikinka. Sannan girman kai iri biyu ne, akwai girman kai ga barin gaskiya, akwai girman kai akan jama'a. Girman kai ga barin gaskiya, a nuna maka gaskiya, taƙama ko fankama ko isa ko hura hanci ya ɗauke ka, ka kasa bin wannan gaskiya saboda kuɗinka ko mulkinka ko iliminka ko sarautarka ko kuma isarka. Sannan ka dinga wulaƙanta jama'a kana ganin kafi kowa. To ba wanda ya fi kowa ku a wajen Allah sai wanda ya fi tsoron Allah. Imamun Nawawi ya yi mana babi na 72 a cikin Riyadu Salihina wanda ya sa masa babu taharimul kibri wal ijabi, wanda ya kawo mana ayoyi guda uku sannan ya kawo mana hadisai guda tara waɗanda suke nuna illar girman kai. Ya buɗe da ayan tilkar darul akhiratu, wannan gida kenan na lahira, na ja'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Muna sanya lahira ga waɗanda ba sa nufin girman kai a ban ƙasa ko ɓarna, wal aqibatu lil muttaqina. Ne ka ayan da ya ce wala tamshi fil ardi marahan, kakkai tafiya a ban ƙasa da nuna taƙama, wala tusair khaddaka linnasi, kada ka dinga karkatar da kumatunka ga barin mutane, kana musu kallon hadarin kaji, kallon biyu aho, kallon reni, kana ganin kowa kafi shi. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurin. Allah baya son mai fankama mai alfahari. Sannan ka kissa Ƙaruna da ya kuɗi, aka yi masa wa'azi, girman kai ya sa ya ƙi karɓa. Inna Ƙaruna kana min ƙaumi Musa, shi Ƙaruna yana cikin mabiyan Annabi Musa, fa baga alaihim, amma sai ya musu zalunci. Wa atainahu minal kunuzi, Allah ce na bashi dukiya, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwati, wanda makullan dukiyar kaɗai sukan yi nauyi bisa ƙatti ma'abota ƙarfi su ɗauki makullan, ba dukiyar gaba ɗaya ba. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah, mutanensa suka ce kakka nuna alfahari, inna Allah la yuhibbul farihina, Allah baya son masu alfahari. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, ka yi amfani da wannan dama da Allah ya baka ka nemi gidan lahira. Wala tabgil fasada fil ard, kaka nemi barna a ban ƙasa, Allah baya son masu barna. Ne kawo mana hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai shiga aljanna ba wanda akwai ƙwayar zarra na girman kai tare da shi. Sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, mutum yana so tufafinsa zama masu kyau, takalminsa ma ya zama mai kyau, ya wanke shi ya goge shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika Allah kyakkyawa ne kuma yana son kyau. Abin da ake kira girman kai, watsi da gaskiya da wulaƙanta mutane. Sannan ya kawo mana hadisin Salamatu bin al-Akwa'i cewa wani mutum ya ci abinci a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da hannun hagu, kuma dama kun san shari'a ta hana mu mu ci ko mu sha ko mu karɓa ko mu bayar da hannun hagu. Muna yara har faɗa har dukan mu ake in muka karɓa ko muka bayar da hannun hagu, saboda wannan hadisi da manzo Allah ya ce Kakka ci da hagu, kakka sha da hagu, kakka karɓa da hagu, kakka bayar da hagu, domin shaiɗan shine mai amfani da hagu. Ka ci da dama. Sai mutumin ya ce shi ba zai iya ba. Manzo Allah ya ce ba ku za ka iya ba. Ba abin da ya hada shi sai girman kai. Daga nan Allah ya shanyar da hannun, bai iya ɗaga hannun ya kai shi bakinsa ba saboda girman kansa. Allah ya lalata hannun nasa saboda ya saba annabi. Sannan ya kawo mana hadisin Harisa bin Wahabin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa bana ba ku labarin ‘yan wuta ba, shine dukkan mai mummunan hali, mai kaushin hali, mai girman kai. Bukhari da Muslim suka rawaito. Sannan ya kawo mana hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wuta da aljanna sun yi musu, sai wuta ta ce duk masu girman kai da masu fankama ‘yan wuta ne, su ne nawa. Aljanna ta ce ni kuma raunana ne nawa da talakawa. Sai Allah ta'ala hukunci tsakaninsu ya ce ke aljanna rahama ta ce, ina yi wa wanda na ga dama rahama da ke in saka shi a cikinki. Ke kuma wuta azaba ta ce, ina yin azaba da ke ga wanda na ga daman yi masa azaba, kuma duk ku biyun sai na cika ku. Musulun ya rawaito. Sannan ya kawo mana hadisin Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce Allah ba zai kalli mutumin da yake jan tufafinsa da taƙama ba a ƙasa. Taƙama da isa ta kai har wato rigar mutum ko wandonsa yana jan ƙasa, to Allah ba zai kalle shi ba ranar alkiyama. Sannan ya kawo mana hadisin Abu Hurairata dai wanda Imam Muslim ya rawaito cewa mutum uku Allah ba zai yi magana da su ba, na biyu ba zai tsarkake su ba, na uku ba zai kalle su ba kallon rahama, kuma suna da azaba mai raɗaɗi shine na huɗu. Tsoho mazinaci da shugaba maƙaryaci da talaka mai girman kai. Sannan ya kawo mana hadisin dai Abu Hurairata wanda Imam Muslim ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala ya ce al'izzu izari, kun ga buwaya wannan kamar gyautona ne, wal kibriya'u shi kuma taƙama da girman kai rida'i, wannan mayafina ne, gwadona ne. Faman yunazi'uni fi wahidin minhuma, wanda yake ja da ni a cikin waɗannan abubuwan guda biyu, shi ma ya ce mabuwayi ne, shi ma mai girman kai ne, faqad azabtuhu, na masa azaba, an gama kawai. Muslim ya rawaito. Sannan ya kawo mana hadisi dai daga Abu Hurairata wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce wani mutum yana tafiya fi hullatin a cikin kayan kwalliya asin da asin, ya sha kwalliya sama da ƙasa, tu'ujibuhu nafsuhu, kansa yana jiji da kai yana takama, murajjilun ra'asahu, ya tsefe kansa, yahtalu fi mashihi, yana tafiya yana fankama, yana hura hanci, yana kallon kafaɗa biyu. Is khasafa Allahu bihi, sai Allah ya kisfe shi a cikin ƙasa, wa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawmil qiyama, har yau yana nan yana ta kukkutsawa cikin ƙasa, wato har zuwa ranar alkiyama. Sannan ya kawo mana hadisin Salamatu bin Akwa wanda shi ma Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne hasanun, yake cewa la yazalu rajulu yazhabu bi nafsihi, mutum ba zai gushe ba yana tafiya da kansa yana jiji da kansa, hatta ya kutaba fil jabbarina, sai an rubuta shi cikin masu girman kai masu takama waɗanda Allah ya halakar, fa yusibuhu ma asabahum, duk bala'in da ya faɗawa waɗancan shi ma sai ya faɗa masa. Da haka mu yi ƙoƙari da malamanmu da masu kuɗinmu da talakawanmu da masu mulkinmu da sarakunanmu da 'yan kasuwanmu da 'yan bokonmu da masu sana'armu, dukanmu mu haɗu mu cire wa kanmu mummunar sifa, shine girman kai da takama da nuna isa, wanda ba abin da yake ƙara mutum sai baya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kankan da kai ga Allah to Allah zai bashi daraja, wanda ko ya nuna takama da girman kai sai Allah ya kaskantar da shi ranar alkiyama. Allah ya tsare mu daga siffar girman kai wanda mafi muninsa shine rashin karɓar gaskiya da kuma wulaƙanta mutane.
Amin malam, Allah ya amsa. A karamakalla za mu fara shirin da tambayar wata baiwar Allah da ta ce su uku ne suke zaune a wajen mijinsu. To sai Allah ya saukar musu da rashin lafiya su biyu daga cikin matan nasa. Mijin nasu sai ya ɗauke ɗayar wadda take da lafiyar ya tafi da ita wani gari. Ta ce wata 4 kenan yau bai zo ba bai kuma yo aike ba. Take so ka ba su shawara, shin su yi tafiyar su gidajen iyayensu ne ko kuwa ya kamata su yi?
To na farko ba ku bayanin wane nau'i ne na rashin lafiya ya same ku ba. Rashin lafiya ne da yake da saurin warkewa ko kuwa mai wahalar warkewa? Sannan na biyu, rashin lafiya ne da ake ɗauka ko kuwa ba rashin lafiya ne da ake ɗauka ba?
Sannan rashin lafiyan a gurin mijin kuka ɗauka ko ku a'a can kuka ɗauko shi a wani guri, shi kuma yake tsoron za ku sa masa, don haka ya ɗauke matarsa ya gudu. To kowane nau'i ne dai, abin da ya kamata ku ku yi, ku nemi magani. Sannan shi kuma za a yi ƙoƙari a neme shi a ji me ya faru ya ɗauki matarsa ya gudu, alhalin kuma matansa ne. Kuma sannan a yi masa bayani cewa in Allah ya saukawa da iyalinka jarrabawa, ai kai saukawa, sai ka tsaya a taru a nemi magani domin su warke. Domin kai ma ɗin da kake gudun, in Allah ya ga dama yana iya ɗora maka irin wannan ciwon da ka gudu saboda shi, ko kuma ya ɗora wa wanda ba yadda za ka yi ka rabu da shi, shine ‘ya'yanka ko zuriyarka ko iyayenka ko wani na kusa da kai. Saboda haka in mijin ya ji mu, da Allah ya ƙoƙari ya dawo domin a zo a daidaita, a shirya, a kuma samu mafita ta hanyar tattaunawa da shawara da juna.
Na'am. Malam, kifi ne kawai ba a yankawa idan za a ci a cikin halittu?
Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya halasta mana abubuwa guda biyu, in ji sahabbansa, kuma ya haramta mana abubuwa guda biyu. Ya halasta mana wato cin mushe guda biyu, shine da kifi da fara. Waɗannan duk ana ci ko ba sai an yanka ba. Sannan ya halasta mana jini guda biyu, da hanta da saifa. Waɗannan an san dama aikinsu shine buga jini da kuma tace jini da sauransu. Kuma duk da haka ana cin hanta, ana cin saifa na jikin dabbobi, raƙuma da shanu da awaki da tumaki da ana ci. Saboda haka an halasta mana mushe biyu daga cikin waɗanda Allah ce hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Saboda haka maitatani wa damani sun zama istisna'i daga cikin hurrimat alaikumul maitatu, to banda biyu, wa damu banda biyu. Wato an halasta mana mushe biyu ne kadai a cikin duk dangogin abin da ya mutu. Hakanan kuma an halasta mana jini biyu ne kadai a cikin duk dangogin abin da yake wato jini ne.
Na'am. Sai tambaya daga Yusuf Kura da yake cewa malam yana aikata waɗansu nau'uka na zunubai, sai zuciyarsa take gaya masa cewa ko ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Yace shin akwai yadda ake yi Allah subhanahu ta'ala ya karɓi tuban mutum?
Duk irin laifin da ɗan adam ya aikata akwai ƙofar tuba a gare shi. Allah ta'ala ce qul ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ce ya ku bayina da kuka yi barna a bisa kawunan su, kar ku fidda tsammani daga rahama Allah. Inna Allah ya ghafiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Al-Imam an-Nawawi a cikin Riyadus Salihin ya ce tuba idan yana da alaƙa da haƙƙin Allah ne to sharaɗinsa uku ne. In kuma yana da alaƙa da haƙƙin mutane to sharaɗinsa huɗu ne. Wanda yake da alaƙa da haƙƙin Allah, farko ka yi nadama, kana shan giya ko kana zina ko kana caca, to ka yi nadama bisa abin da ka aikata, sannan ka daina aikatawa yanzu, sannan ka yi alkawari a gaba ba za ka aikata ba. Wato tubanka ya haɗa jiya da yau da gobe, ya haɗa ɗazu da yanzu da in an jima. Wato ɗazu shine ka yi nadama wanda ya wuce, yanzu ka daina, gaba kuma ka yi alkawari ba za ka yi ba. So da an samu da wucewa, wanda ya wuce da wanda ake ciki da wanda zai zo, duk ka saka tuba a cikin wanda ya wuce shine ka yi nadama, ina ma baka yi shi ba. Wanda ake ciki yanzu kuma ka daina, na gaba kuma ka ɗau alkawari ba za ka sake ba. Sannan yana da alaƙa da haƙƙin ɗan adam, sai ka ƙara sharaɗi ɗaya, wato in akwai haƙƙin mutum a ciki sai ka je a yi ɗayan biyu, in ma ka nemi halastawa, wato ka ce yafe maka, ko kuma in bai yafe ba a je a fitar da haƙƙinsa yadda shari'a ta ce.
Na'am. Malam, limaminmu yakan tsawaita sosai a wajen ruku'u domin jiran waɗansu su ƙaraso. Mai wannan tambayar ya ce shin hakan laifi ne ko ku har ma yana tauye ladan sallar?
To idan wani dalili ya sa liman zai tsawaita sallah ko ya rage mata tsawo, ba ko da yaushe ba, babu laifi. Domin an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rage tsawon sallah saboda wani dalili, wataran kuma ya tsawaita wata sallah saboda wani dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nakan shiga sallah da niyyar in tsawaita ta, amma sai in jiyo kukan yaro, wato uwarsa ta zo sallah yaron yana ta kuka, saboda tausayin wannan uwa bisa halin da ɗanta yake ciki sai in gajarta sallar. Kaga Annabi ya gajarta sallah saboda tausayin waccan mata bisa ɗanta da yake kuka. Sannan na biyu, akwai lokacin da Hassan ya zo ya hau kan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Husaini, Annabi ya yi sujjada sai suka hau bayansa. Saboda kada Annabi ya tashi su faɗi, sai Annabi ya zamansa a sujjada, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, har wani sahabi ya ƙagu ya ɗago ya ga me ke faruwa, sai ga ashe Hassan da Husaini suka hau bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya basu. To bayan an yi sallama yake ce masa sahabbai, "Kar ku ga ɗazu na tsawaita, wato wannan raka'a, wannan sujjada, ‘ya'yana ne suka hau bayana, ni kuma don kada na matsa musu shi yasa na haƙura har sai da suka gama wasansu suka sauka, sannan ne ni kuma na taso na sujjada daga sujjada." To kaga waɗannan dalilai guda biyu ya nuna can Annabi ya tsawaita, can Annabi ya taƙaita. Da haka inda wani dalili, kamar yadda a mazhabin Malik suke cewa kamar sirikinka ne, wato shi yake makara, to saboda haka za ka iya jinkirtawa in ka ji motsin shigowarsa ka tsira don ya samu wannan raka'ar, ko kuma babban mutum, ko kuma wanda rashin sallah, ko wanda tsufa ne baya iya shigowa da wuri, da an ɗan jinkirta masa don ya zo ya samu wannan, suka ce babu laifi. Amma kada ya zama al'ada ko da yaushe ka ji motsin wani sai ka ƙi ɗagowa wai har sai ya samu wannan ruku'un. Kai dai kai sallah kawai, shi kuma ya rage nasa ya samu ko kai ya samu, wannan ya rage nasa. Shi ya kamata ya zo masallaci ai da wuri don ya samu sallah, ba a dinga tsayawa ana jiran mutane su zo samu ruku'u ko samu sujjada ba.
Na'am. Za mu je ga tambayar Fatima Yusuf da take cewa za ta iya sanya matsatsin kaya a gidan mijinta, musamman ma dai da yake daga ita sai mijin nata ne kaɗai a gidan?
Yin kwalliya da ado da tsafta ga miji wanda zai ja hankalinsa a ƙara samun zaman lafiya da soyayya da fahimtar juna babu laifi. Idan mijinki mai sha'awa irin wannan kayan ne, kuma in ya ga mata a waje sun sa yakan tsira musu ido, to ke sai ki dinga sa masa a gida domin ki kashe masa ƙishirwar da yake ji a zuciyarsa na kallon wasu mata waɗanda suke irin wannan shiga. Tunda dai shigar nan ke ma za ki iya, sai ya siyo miki tsokakin kayan waɗanda za su mammatse jikinsu, nuna masa surarki ta yadda yake so ya gani, kuma ki masa tafiye-tafiye da yanga iri-iri da sauran abubuwanku na mata wanda kika san zai burge shi, kuma yana sha'awa hakan kuma yana burge shi, to babu laifi ki yi wannan, musamman ki da kika ce ke da shi ne kawai, ba wani ne zai zo ya gani ba.
Wannan kuma ta ce, Malam, ina fama da ciwon mara idan zan yi al'ada. Ta ce za ta iya yin sallah a zaune?
To idan ciwon ya yi tsananin da ba zai baki ki tsaya ba, to kina iya yin sallah a zaune, kuma shawara shine ki nemi magani ko za a samu magani wanda zai dinga sauƙaƙa miki wannan raɗaɗin da kike ji a lokacin da jinin al'ada zai zo miki.
Mai tambaya ta gaba kuma ya ce, Malam, bana yin sallah akan lokacinta. Shin wace addu'a zan riƙa yi, ko kuma ka ja hankalinmu akan wannan ɗabi'ar?
Ai kawai ka tashi kai sallah akan lokacinta shine addu'ar kawai. Domin Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah wato ta kasance akan muminai wajibi kuma tana da lokaci. Kuma ce aqimus salata liduluki shamsi ila gasaqil layli wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Daka duk abin da kake yi ka ji an kira sallah, daina ka tafi kai sallah. Idan abokanka ne da kake zama a cikinsu ba su damu da sallah ba, to sai ka koma cikin masu yin sallah, ko ka tashi daga unguwar, ko ka canza wajen sana'a, ka shiga gurin da da an kira sallah kowa zai watse tafi sallah. Da haka kai ma sai ka koya yau da gobe, kaga duk abokanka an tafi sallah, kai ka tsaya, ai dole ka bi su. To in ka saba da zama cikin masu yin sallah, sai ka ga sallah kai ma ta zame ma jiki, in baka yi baka jin daɗi. Amma ka zauna cikin da na farko ba a jin kiran sallah, sannan na biyun an kira sallah kowa sai ya kama aikinsa, ba sa zuwa su yi sallah, to dole ne ka koyi irin waɗannan ɗabi'u. Saboda haka abin da za ka yi ƙoƙari, shiga cikin masu kula da sallah domin ka kasance kai ma mai yin sallah akan lokaci, sannan ka ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar da kai akan addininsa, ya raba ka da sakaci da yin sallah akan lokaci.
Amin ya Allah. Wannan ta ce, Malam, yau shekara ta 15 da yin aure, amma ban taɓa yin jinin al'ada ba ballantana haihuwa. Gashi kuma yanzu mun rabu da mijin nawa, wata 8 kenan ban yi jini ba. Shin yaya iddata take? Kuma gashi ina matuƙar buƙatar yin aure.
To abin da za a yi shine ki je asibiti domin a tantance ta hanyar bincike da gwaje-gwaje cewa ba kya yin jini ne kwata-kwata. In an gano cewa ba kya jini kwata-kwata, to wata 3 shine idda. In kika yi wata 3 kin gama idda. In kuma an ga cewa wani abu ne ya makale jinin wanda za a iya miki magani jinin ya zo, to sai a miki magani jinin ya zo don ki jini 3 ki ƙare idda ki da wuri. Domin mata masu yin idda kashi uku ne: akwai masu yin idda da watanni, akwai masu yin idda da jini, akwai mai yin idda da haihuwa.
Sai kuma wacce ba ta idda kwata-kwata, ita ce matar da aka aura ba a sadu da ita ba aka sake ta. Saboda haka abin da zai tantance ke mai yin jinin ce ko ba kya yi kwata-kwata shine ta hanyar zuwa asibiti domin a tantance lafiyarki. In an tabbatar eh lalle wannan ba za ta yi jini ba ko ba ta da jinin kwata-kwata, to wata 3 ya isa, daga nan sai ki tafi ki aure.
Ya'u Ismail ya ce, akramakallahu, duk lokacin da ya attishawa sai fitsari ya fito masa. Ya ce to yaya hukuncin ibadarsa, musamman ma dai sallah?
To wanda ya samu kansa yana da ciwo na yoyon fitsari, fitsari yana ɗiga a kowane lokaci, ya zama mai salis, wato rashin lafiya ne ko ciwo yake zuwan masa kowane lokaci, to abin da zai shine duk sanda zai sallah sai ya dinga yin alwala. Ko da fitsarin ya zubo masa yana cikin sallah, ba zai yanke sallah ba sai ya kai ta ƙarshe ya yi sallama. In zai sallah ta gaba ma sai ya alwala. Wannan ya zama mafi yawa yana zuwa maka a kowane lokaci, kuma kana yawan atishawa ɗin, kuma ka tabbatar fitsarin ne yake zubowa ba wai waswasi kake ba, to sai ka yi amfani da wannan ka'ida, sannan ka je ka nemi magani.
Masha Allahu, to malam, sai mu ce Allah ya saka da alkhairi, amin. Masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, tare da fatan mun amfana. Ga masu tambaya kuma na iya aikowa a lambar wayar da muke bayarwa ta 08036294881, ko kuma aiko zuwa ga adireshinmu na imel, wato tambayoyi@yahoo.com. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da dukkan waɗanda suka hidima domin kammaluwar shirin, musamman ma dai kwamitin Tambaya Mabuɗin Ilimi ƙarƙashin jagorancin Abdullawal Ƙofar Mazugal. Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة